Kano ta kasance babbar cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya. Harkokin kasuwanci, karɓar baƙi da kuma haɓakar yawan al'umma na ɗaya daga dalilai da ke sanya garin ci gaba da bunƙasa. Hakan ta kasance gagarumin ƙalubale ga muhimman wuraren tarihin birnin na Dabo. Badala, wadda ita kaɗai ce ta shiga cikin jerin muhimman ababen tarihi da za su iya kasancewa na duniya, a yanzu haka an rusa kashi 75 daga cikinta, inda sauran kashi 25 ɗin da ya rage ke fuskantar barazana sakamakon tonon ƙasa da ci gaban zamani. Yanzu haka muna a ƙofar Na'isa, nan haka katangar ce da ake kira Badala. Badala ita ce dai katanga da aka amfani da ita wurin ba da tsaro ga kakanni kakannin na mutanen da suke zaune a cikin birnin Kano. Amma idan ka duba yanzu daga ɗan wannan gurin da muke gani, in ka duba haka can gaba, shi kuma babu ma badalar, domin duka ta gurgure.
Su mutane da suke zuwa daga ƙasashen waje su zo su duba, ba sa so su gan shi haka, sun fi so su gan shi kamar yadda aka yi shi na daɗin, don shi ne development. Ba wai ka je ka rusa tsohon gini ka yi wani sabon wani gini wai shine development ba. Canja structure da su mai is not the development. Ka yi maintaining the actual structure da kake da shi shine development.
Domin cewa gaskiya kowa yana kishin tarihinsa. Wannan rushe badala da ake, mu kanmu gaskiya ba mu goyi da bayan haka ba. Ba ma jin daɗin rushe badalan nan, sakamakon cewa wannan rushe badalan fa da ake, kada ka manta akwai aljanu na ɓoye, wanda wasu aljanun na ɓoye da zarar an rushe ta gaba ɗayansu cikin ungoyin mu fa suke komawa.
Baya da ita badalar, ƙofofin gari da aka gina su fiye da shekaru 500 da suka gabata, su ma ba su tsira ba sakamakon ci gaban zamani da tumbatsar birnin.
Gwamnati ta shiga al'amarin, ta yi ƙoƙari ta canja dokan, so that zai hana mutane shiga wannan abubuwan nan da muke da shi na al'adunmu, na tarihinmu.
Ito mu a ra'ayinmu dai, tunda ka san abu an ce idan na gargajiya ne, ya kyauta ce an bashi na gargajiyanci. Domin a baya mu ma iyayenmu sun taso sun gani, iyayen iyayenmu sun taso sun gani, sannan mu ma mun taso mun gani. Mu da a shawarar mu aka bi a bar ita ainihin wannan ƙofa ta da, domin ƙofa ce ta tarihi wanda aka ce ko mutane suka gina wannan ƙofa da hannu, wanda a wani lokacin ka kalli wannan ƙofa aka ce maka mutum ne ya gina da hannu, za ka abin mamaki ne.
Gidan Makama da ya kasance a matsayin fada a tsakanin shekarun 1440 da kuma 1441 ta ba da wata dama ta tunawa da tarihi da ke nuni da irin al'adu da ɗabi'un mutanen Kano. Gidan tarihin na samun masu ziyara, musamman ɗalibai.
Na zo kallon kayan tarihi haka, kuma na zo na gani, gaskiya abubuwan sun burge ni sosai da sosai.
Gaskiya ni dai abubuwan da nake gani, tabbas abubuwan da ake faɗa a nan gurin, tabbas na zo na gani zahiri ne, kuma sun burge ni.
Baya da muhimman wuraren tarihi na ƙasa guda uku, wato Gidan Makama, Badala da kuma Ƙofofi, akwai wurare da aka ware kimanin 100 fitattu. Daga cikinsu akwai fadar Mai Martaba Sarkin Kano, Marina, Gwauron Dutse da sauransu.